Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirinmu na Tiryan Tiryan. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke kawo muku masu ruwa da tsaki da waɗanda suke riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda Allah ya taɓa ara ma wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Yau kamar kullum Allah ya ba mu nasara, mun samu karɓar bakuncin Kabiru Ahmadu Mai Palace, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe a majalisar wakilai ta tarayya ta ƙasa. Ya shigo wannan zauren a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, za mu tattauna da shi akan muhimman batutuwan da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, mulki da gwamnatin su ta PDP take a jihar Zamfara, wakilcin da yake ma al'umma da kuma yadda yake kallon mahangar jihar Zamfara daga yanzu zuwa shekara ta 2023. Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, muna maka barka da shigowa wannan shirin namu na Tiryan Tiryan.
Assalamu alaikum.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin. Honorable, jam'iyyar PDP ta kawo gwamnati a jihar Zamfara shekara 1 da wata 5. Kusan tafiya ce wadda za a ce duk da wasu suna ganin cewa it's too early a iya ma gwamnatin nan wani alƙalanci ko hukunci. Amma ina ganin duk inda aka ce an yi wata 17 ko 18, to akwai buƙata a yi waiwaye. Kuma waiwayen nan a yi la'akari da an cimma manufar da aka tsara ko kuma akwai wani gibi. Idan aka ce a matsayinka na Kabiru Ahmadu ka yi wa gwamnatin nan alƙalanci ba tare da la'akari da cewa gwamnati ce ta PDP wadda take jam'iyyar ku ba, me za ka auna wannan tafiyar da ake yi a jihar Zamfara?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo, assalamu alaikum. Zan je ni ma kai tsaye zuwa ga ansar tambayar ka. Idan ka tambaye ni, zan iya ce maka zan iya ba ta maki kashi 65 Cikin 100.
bisa ɗari.
Dalilin da yasa na ba ta maki kashi 65, na farko, a tsari na gwamnati da kuma abin da nake bi ina judging gwamnati shine wani irin yanayi shugabanta yake ciki. Shine idan kai magana shi gwamna.
Gwamna kenan.
Ko yaushe nakan faɗi wannan magana ina maimaitawa. Yana da quality guda biyu zuwa uku qualities waɗanda idan Allah ya taimake mu ya tsayu bisa gare su, jiha za ta canza gaba ɗaya.
To kamar me da me?
Na farko, yana da tausayi da son talaka ga ran shi. Tausan shi ka ba shi damar tsayawa ya bi abubuwa, ya saurari abubuwa daidai gwargwadon hali. Ɗan adam ne kamar kowa, ba ka rasa ba rabuwa da kurakurai here there.
But wannan tausan na cikin abin da nake aza shi a matsayin quality wanda zai taimake mu ga mahita, because duk mai mulkin ka in bai tausan ka, Akwai matsala.
akwai matsala. To, na biyu?
Na biyu, yana ɓata lokaci ya tsaya cikin jihar.
Saɓanin inda aka fito.
Saɓanin inda aka hito. Ka zauna inda matsala take zai sa ka fahimci matsala yau da gobe, yau da gobe, har a samu mata mahita. Rashin yin hakan ba ƙaramin illa ba ne. Na ukun da zan kawo shine yadda da amincewa ya ɗebo matasa ya zuba a matakin wanda su taimake shi a gudanar da tafiyar mulki. Wannan abubuwan in duk ka haɗa su, ka tsaya kan musu tahinta ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, za su hitar maka da duk bandarwa da duk ƙalubalen da muke ciki a jihar Zamfara.
To yanzu honorable, in an ce a tambaye ka, kai yanzu wace alƙibla gwamnatin nan ta Bello Muhammad Matawalle ta dosa a jihar Zamfara alƙiblance, kai a taka mahanga? Don wasu suna magana har yanzu gwamnatin ba ta da alƙibla, amma ku da a kusa da shi za ku iya sanin kila akwai alƙibla. Kai yanzu wace alƙibla kake ganin mun dosa?
Wato alƙiblar da muka dosa yanzu ita ce mai da Zamfara turbar da take sama na zaman lahiya.
Na ɗaya kenan.
Wannan ita ce babbar alƙiblar da Matawalle ya sa gaba, wanda mafi yawan mutane ba su fahimci haka ba. Ba wani abu da za ka iya gabatarwa a matsayinka na shugaba, ko a samu wani ci gaba a cikin jiha, ko ka samar da wasu abubuwa, ko menene, idan jiha ba ta zaune lahiya. Duk yadda za ka ɗauko hanya kana zuba tituna, kana gine-gine, kana kaza, da an ce yau an kashe mutum 10, gaba ɗaya wancan aikin ya lalace, mutane za su mai da hankalin su wurin kashe rayukan mutane, za su ce ba ka komi, kana bari ana kashe rayukan mutane. Amma idan ko ba komi, idan Matawalle ya riƙe alƙiblar da ya ɗauko ta at no cost, ko menene zai iya yi, ya tabbatar da ya samu zaman lahiya, to ya gama cin nasarar mulki ne na karon farko, na zangon farko da Allah ya bashi. To ni gare ni alƙiblar Matawalle ita ce alƙiblar samar da tsaro a jihar Zamfara first, saboda ita ce matsala mafi girma da mun ka isko kanmu, Wadda muka gada a cikin jihar Zamfara, wadda kuma ita ce matsalar da ta hana komai ya motsa kuma komai ya tafi yadda ake buƙata.
wadda muka gada.
Misali yanzu in ka kira kamfani ka ba su aiki daga Gusau, misali ka ce okay, za ka yi titi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau. Abu na farko da za a fara kawowa, na farko da za a fara kawowa shine matsalar tsaro. Kana iya kawo kamfani uku su ce su ba su iya zuwa dajin nan saboda matsalar tsaro, ko sai in ka yadda ka ba su tsaro, dole ka biya wasu extra charges na jami'an tsaro, ka tabbatar da ana tsaron su, ana wa, ana wa, kaga hawa yau dai an yi ba a yi ba. Kuma ka zo ka yi titin ka ƙare, ya koma matattarar barayi, ya koma matattarar barayi, mutane ba su iya bi ne, bi yiwa, an kashe kuɗi nan da can, buƙata ba ta biya ba. Amma in aka samu alƙiblar da yake samanta na neman zaman lafiya, Allah ya tabbatar da shi, to alhamdulillah, ni ina ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To yanzu mu ɗauki harkar tsaron nan tunda ita kai shinhiɗa da ita. Kowa ya sani sulhun da gwamna Matawalle ya kawo a Zamfara, tashin farko an samu sassauci. Ko mutum baiwa Allah ya san da cewa ga lokacin da aka faro abun nan an samu sassauci sosai. To amma abun nan kamar ana son a koma a gidan jiya. Yanzu da ba a kashe-kashe, ana complain satan mutane ake, yanzu kashe-kashen ne ya dawo. Wai ina kake ganin matsala take? Shin sulhun nan ne kana ganin mu ɗau irin tsarin Katsina a ruhe sulhun a ci gaba da yaƙan mutanen nan ko kuwa?
Wato koyaushe nakan gaya mutane wannan magana. Idan Allah ya baka shugabanci, yakan baka ilhama irin taka. Kuma a koyaushe idan shugaba ya zauna da wasu magabatan shi da ke ba shi shawara suka aminta da tsarin da suke ganin mahita ce, yana da kyau a ba su dama a gwada shi don wani lokaci a gaban da hali. Sulhun Matawalle, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, aƙalla kamar yadda ka ce an samu sassauci. A cikin mu'amalat ya kamata ka fahimci akwai wani abu guda. Akwai damuwa ta cewa wasu abubuwan da suke faruwa dole ba a rasa sa hannun wasu suke ƙoƙarin sabotaging.
Na ganin cewa an ma abun jakar
na ganin an haifar da wata matsala a cikin tafiyar gwamnati. Because idan aka ce yau ga Matawalle ya zo cikin shekara guda ko shekara 2 ya samar da zaman lafiya, so akwai waɗanda su ina ganin kila sai baƙin ciki ya kashe su, don za su ga a to an ma raina musu wayo.
Saboda la'akari da yanayi na siyasa da muke ciki.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abin da ke babu wahala shine siyasa. Za ka ga cewa ko cikin tahiyar mutum PDP akwai waɗanda suna da wani ra'ayi wanda daban. Haka ko cikin tahiyar APC suna da wani ra'ayi daban. Ba dole ba ne sai ra'ayin gwamna yayi daidai da ra'ayin kowane ɗan jam'iyya. Za ka isko akwai wannan matsala. To waɗannan matsalolin suna iya taru, su suke taruwa suke haifar da zagon ƙasa ga wasu al'amura. Na biyu ko in ce na uku shine matsalar tsaro ko kuma samar da waraka ga harkar tsaro. Kamar ciwo ne, in ya shiga lokaci guda to warkewa ta yi yana ɗaukar lokaci.
Gaskiya zai ɗau lokaci.
A taɓo nan, a sa wancan magani, a yi wancan har Allah ya sa a dace. Har aka inda ake buƙata. So yi zuwan da Matawalle ya yi da sulhi, kowa ya testify, kowa ya tabbatar da cewa an samu mahita, an samu sauƙi. Wani abu ya zo ya ɗan bijiro kwana biyun nan wanda still a gwamnatance na san yana nan yana bincike, yana bi ya ga menene ya haifar da wannan matsala kuma menene ya kawo wa'annan abubuwa. So na yi imani insha Allahu ta'ala a hankali za a ƙara cimma wata gaba wadda Allah zai taimake mu a samu sauƙi. Kamar yadda na gaya maka, zuciyar shi Allah zai kalla mai ya mai mahita.
Ya mai mahita ta sauƙi.
Idan zuciya ta yi har ga Allah yana son matsalar tsaron ta ƙare, Allah zai taimake zai karɓe shi a matsayin shi na shugaba. In bai da wannan za a ci gaba da kwana ciki iya da. Kamar yadda na gaya maka, tausan zuciya ta yi da Allah ya taimake shi, shi yasa tun tashin farko Allah ya kawo mai shahida, ya kawo mai sauƙi kuma yake ganin haske ga al'amuran. Wannan shi ne.
To wai ku yanzu a majalisance matsayinku na wakilai da suka fito da Zamfara kuna da haƙƙi na ku taimake shi da wasu hanyoyi da kuke iya bi na ganin an samu tabbatar da tsaro a jihar Zamfara. Wai idan na tambaye ku a ɗaiɗaikunku ko kuma gabaki ɗayanku, zuwan ku majalisa ya zuwa yanzu wani taimako kuka yi ma gwamnatin jihar Zamfara na ganin cewa kun mara wa manuhohin shi baya na an samar da tsaro a jihar Zamfara? Ana ganin cewa kamar kun dawo kun yi kwancin ku Abuja, matsalar tsaron nan kun batta hannun gwamna, babu wata huɓɓasa da kuke yi, musamman ma la'akari da lokacin Kabiru Marafa yana majalisa kullum cikin ihu yake a kawo ma Zamfara ɗauki, amma gabaki ɗaya al'ummar Zamfara suna kallon gabaki ɗayan ku ba mai tashi gaban majalisa ya kawo koke na al'ummar jihar Zamfara, kamar abin bai shafi kai.
Wato in ka kalli mu yanayin da muka zo majalisa, akwai abubuwa da yawa da suka faru.
Okay.
A matakin farko da muka zo daga lokacin da aka rantsar da mu cikin wannan wata 5, 6, mun yi huɓɓasa kala-kala. Na yi ƙuduri akan matsalar tsaro wanda shi ya haifar da zuwan speaker jihar Zamfara.
Na.
Ya je Zamfara har ya kai mana tirela 2 ta shinkafa, an tattauna, ya haɗu da waɗanda suka yi tuba, ya haɗu da 'yan sa kai duka. Mu a matsayinmu na wakilai na Zamfara mu muka yi wannan tsarin, muka ɗauke shi muka kai shi Zamfara. Bello Hassan ya yi motion akan matsalar tsaro. Shehu Sarkin Fulani ya yi.
Sarkin Fulani.
Dukkaninmu ba wanda bai yi wani abu ba. Sannan daga wannan lokacin da aka yi zuwa yau, rabin zaman da muka yi na shekara guda a majalisa, matsalar COVID-19 ta canye, ba a zaman majalisa.
Gaskiya.
Ba magana a ma zauna a gabatar da ƙuduri. Daga March zuwa yau, gaba ɗaya zaman da aka yi na majalisa bai kai na wata guda ba. Daga March zuwa yau. Yanzu da nake magana da kai hutu ake yi, ba a majalisa. So mu gaba ɗaya shekarar tamu ba mu samu zama cikin zauren majalisa ba da har za a gabatar da wani ƙuduri.
Gaskiya.
Saboda matsalar COVID da ta shigo, an yi matsalar COVID an gama, yanzu gashi an zo budget defense, ba a zama majalisa, aikin defense ake yi. Daga yanzu har zuwa Disamba babu. To gaba ɗaya in ka lura ga shekarar gaba ɗaya ta ƙare, balantana ka ce wani ya tashi ya gabatar da ƙuduri a majalisa.
Ta lalace.
Shi zaman majalisa wannan babu shi, sai dai mu haƙi shekara in mun shigo ta shekara ta biyu. Dukkaninmu babu wanda bai shirya wani abu wanda zai gabata a majalisa ba, inda a ce ana zama majalisa.
Na.
So gaba ɗaya tun daga February har zuwa yau, kamar yadda na gaya maka, so guda aka zauna majalisa. Wanda ko da an ka zauna magana kawai da ake magana COVID ba ma yin kowace magana. Har yau majalisar rufe take, har wanga watan ya ƙare sai Disamba za a buɗe majalisa. Kuma ko da an buɗe Disamba sati guda za a yi, sannan za a je hutu kuma sai January ko February sannan za a dawo saboda issue na budget da sauransu.
Sai January ko February.
So in ka lura akwai wannan. Dukkaninmu babu wani wanda bai wani nazari ko tunani ko kuma haɗuwa da gwamna akan tattauna matsalar in one way or the other. Misali yanzu in ka kalla jiya ai Sanata Nasiha yana Zamfara tare da su Ali Ndume duka akan kawo matsala.
Eh, tare da Ali Ndume na gansu.
Kaga duka yana cikin abun da yake damun mu, kowa ya ga menene za a yi a dai haɗu a haɗa kai da ƙafa a samar da mahita a wannan matsalar tsaro. Wannan shi ne.
To kamin mu hita cikin harkar tsaro, Honorable, a matsayinka na ɗan majalisa, wai me kake ganin ya dace a yi A matsayin hukunci ga waɗanda bayan Allah masu satan mutane. Yankin mu Sokoto, Zamfara, Katsina, in akwai musiba wadda ta addabi mutane shine matsalar satan mutane, ana karɓar kuɗin fansan nan da ake yi. Wasu jihohi irin Kaduna mun ga sun yi doka ta majalisa. In aka nemi shawarar ka, me ya kamata a yi domin ƙoƙarin kandaye mutane ga shiga harkar nan ta sata al'umma da ake a jihar Zamfara? Yanzu in kan lura, babu rana ta Allah da za ta zo baka ji an ɗauki wani ba a cikin garin Gusau ko a wata ƙaramar hukuma ta Zamfara. Abun kusan yana son ya zama kamar wani nau'i na kasuwanci. Me ya kamata kake gani a yi gwamnatance domin ƙoƙarin tsorata mutane game da wannan shiga wannan ɗabi'at?
Wato kamar da ka sani, an gina ƙasar nan a mazhaba ta tsari na doka. Akwai hukunci da aka tanadar ma kowace doka idan mutum ya yi. A matsayina na ɗan majalisa, na san wannan, kuma abin da nake ta fafutuka kenan ya ɗore a haka. Amma in ka cire ni a majalisa ka ce ra'ayina a matsayina na Kabiru Amadu, ba ɗan majalisa ba.
Na a matsayinka na Kabiru Amadu. Na na.
Wannan zan iya ce ma to ni a ra'ayina duk wanda an kama to kamata ya yi a mai ɗaurin rai da rai. Because ƙila in an kama mutum ɗaya, biyu, uku zai tsoratar da wasu da yawa. Za su bari, za su tsorata, za su bari. Saboda in ka kalla illolin da abun ke haifarwa ba ƙaramin bala'i ba ne.
Wallahi.
Ba ƙaramin bala'i ba ne. So ni ra'ayina duk wanda an kama a yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai shikenan.
Na. To yanzu tambaya ta ƙarshe mu fita harkar tsaro. Akwai alkawali da gwamnatin tarayya ta yi ma jihar Zamfara. Na san ko last hirar da muka yi ka alkawali za ka yi ƙoƙari a gaɓar da ake. Amma matsalar da muka fahimta, jihar Zamfara ba ta da wani tsari da ta yi wanda za ta iya convincing gwamnatin tarayya cewa an ba da biliyan 10 ɗin ga tallafi ga al'ummar Zamfara wanda wannan ibtila'in ya faɗa ma, ga abin da za a yi da su. Yankin da kake wakilta, Gusau da Tsafe, suna cikin yankunan da ya kamata a ce sun amfana da wa'annan naira biliyan 10 wa'annan Sanata Kabiru Marafa a lokacin ya ta kururuwa har Allah ya kaddara aka samu. Baya ga wannan, akwai hukumomi na gwamnati da yawa. In ka dibi irin Maiduguri, Yobe, ana kai tallafi, jihohin Katsina ana kai. Wai me kuke yi domin a ga an kawo ma jihar Zamfara agaji irin wa'anga tsarurrukan da ake yi a ce Zamfara ta amfana? Har yanzu ba wani abu.
Kamar yadda na gaya maka, ƙalubalen da muke fuskanta akwai matsala ta siyasa. Jihar Zamfara jihar PDP ce. Mafi yawan wasu muƙarraban gwamnatin tarayya da suke da alaƙa da Zamfara dukkaninsu 'yan APC ne. Ba kishin jihar ba ne garansu, ba abun ba ne garansu. Abun da suke kallo shine idan suka bar Matawalle yayi nasara, za a musu dariya a ce ai ga nan lokacin Matawalle aka yi nasara ko lokacin Matawalle aka samu kaza. Idan za ka yi Matawallen Maradun adalci, ba mu yi gwamna wanda ka bi ɗaki ɗaki, ma'aikata ma'aikata ba, yana kwankwasawa yana neman abuwa a kai shi Zamfara in ba Matawalle ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ba yi shi ba. Ni nan da ni nan ina cikin suka raka shi NHIS.
Ƙwarai.
Gabana shugaban NHIS ya ce shi tun da an kai ga ma'aikatan, Matawallen Maradun is the first executive governor, sitting governor ya kawo mai ziyara, kuma ya mai alƙawalin zai sa ma Zamfara 1 billion naira a NHIS bana.
Wanda ya taso ya zo wurin.
In ka kalli irin wa'annan abubuwan, ba irin hubbasan da ba a yi. Yanzu misali ni in ka ɗauke ni a matsayin majalisa, ma'aikata ban san ma'aikata ɗaya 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 ba wadda ban shiga ba neman wani abu wanda za a kai ma Zamfara ba. Amma kullum ƙalubalen da muke fuskanta shine idan ka je kai iyayenka zai cimma wani wuri wanda za a roshe.
Ka gina sai a rushe.
A matsayinka na ɗan PDP ana ganin in aka maka an taimaki jam'iyyar PDP. Wannan damuwar akwai ta ga ƙasa. Ana ganin credit ɗin duk yadda kake kana ganin kana ƙoƙari ko kana mutane ba su kallon wannan, ba a son PDP ta taking credit na cewa ta samu wani abu. Yana ɗaya daga cikin ƙalubale da muke fuskanta. A lokacin da Marafa duk yayi wannan fafutuka ya yi shi a lokacin yana jam'iyyar APC. A matsayin shi na jam'iyyar APC yana da damar da zai yi wannan abu kuma ya buɗe baki ya musu magana ta ko'ina.
Na.
Still in ka zo ka kalla mu babban ƙalubalen kamar yana gaya maka shine sadda za ka je ko ka bi ko ka rubuta ko ka aika sai an yi ƙoƙarin sabotaging matsalar. Yanzu misali bari in baka. Jiya akwai da Fa'ika da Gazali mun je Refugee Commission, gidaje ne aka ce za a yi Yobe, Zamfara, ina ina da sauransu.
Na gan ku da Fa'iƙa. Kun je Refugee Commission na. Ƙwarai ku. 600 600 ko?
Yawwa, Fa'ika ta zo nan ta same mu ta ce muna kun ga gidajen nan wasu jihohi an fara amma mu Zamfara har yau an yi sabotage effort ɗin nan, an hana a kai muna project ɗin nan. Mutum shi gwamna ya bi aikin nan, SN nan kullum kafar ta take cikin bin ayyukan nan. Kowa na ƙoƙarin yi ne. Muka je muka samu shi federal commissioner ɗin, muka zauna da shi ya ce mana eh gaskiya ne Zamfara 600 600 aka ce za a yi, amma saboda ba a samu kuɗi ba sun mai da shi za a yi 100 100, Zamfara na cikin, insha Allah ta'ala mu yi haƙuri mu bashi daga nan zuwa ƙarshen shekara za a yi.
Commissioner ɗin.
In ka kalli irin wannan abun, abun takaici ne. Office ɗin nan under commissioner yake wadda 'yar Zamfara take.
'Yar Zamfara. Ƙwarai ko.
Idan za a yi wani abu a Yobe ko a Rivers ko a wani wuri, ya kamata Zamfara ta zamo ɗaya daga cikin za ta ci more wannan abu.
To Zamfara fa.
Wannan na cikin duka damuwoyin da muke wasu abubuwa da ake fama da su.
To amma honorable, ko kuwa ana zargin kun sa siyasa, akwai raɗe-raɗin da muka jin ta kawo muku kuɗi biliyan 6, amma saboda wai ana karɓar gaisuwa kun ƙi ku karɓa a raba ma al'ummar jihar Zamfara. Muna jin wannan abun na yawo, ba mu tabbatar ba.
To yanzu kai
Wai ta kawo biliyan 6 na tallafi, amma saboda ana karɓar rasuwar shugaban jam'iyya kun ƙi ku saurare ta, ko don kada a ce ba ku tausaya ko alhini ga rasuwar shi shugaban jam'iyyar PDP ba.
To ni dai wannan magana yanzu na fara jin ta gare ka.
Eh, mu ma mun ji ta ne, shi yasa a matsayin ka na wanda.
Yawwa, kuma a matsayin ka na ɗan jarida kuma wanda yake kallon al'amura na yau da kullum, yadda jihar Zamfara take ciki, ana biɗar kuɗi ta kowane hauji. Bai yiwuwa mutum ya ɗauko biliyan 6 ya kawo a ce ba a ansa. Kuɗi ne ba.
Eh, wai hujjar ku ana gaisuwar rasuwar shugaban jam'iyya na PDP.
Alhinin rasuwar ciyaman ba zai hana a ce okay an anshi kuɗin ba a aje, in an gama an san gaisuwa abubuwa suka ragu hankalinmu ya kwanta sannan sai a ce a rabar. Bai yiwuwa. Ai ka san bai yiwuwa mutum ya zo ma da kuɗi ka ce take mai da su ba ansa ba yanzu ba.
Gaskiya.
Kowane ne ka auna wannan magana bisa tsari na doka.
Haka ne.
Kowane ne.
To shi yasa muka je hama don mu ji mi a gaskiya abun.
A ita wannan ai labari ne kawai na gani.
To yanzu ita hukumar nan ta Humanitarian Affairs, idan muka auna tallafin da ita wannan ma'aikatar ta Minista Sadiya Umar Faruk ta kai a wasu jihohi, idan aka ce ka auna da abin da ta yi, don ina gani ga zuwan da ta yi ta ce ta ba da ta kawo tallafi turu ma'aikatar ta naira biliyan 6 a jihar Zamfara, ta ba da breakdown na yadda ta kashe su a ƙananan hukumomi bakwai.
Na'am.
Shin ta ya za a raba wa'annan kuɗin? Domin jami'an gwamnatin Zamfara suna cewa wannan labarin yanzu suke jin shi gare ta, cewa an raba biliyan 6 ga al'ummar jihar Zamfara, kuma a matsayin gwamnati ba su da masaniya. Ya kake gani za ku ajiye siyasa ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da baiwar Allah nan domin talakan jihar Zamfara?
Ni kamar na gaya maka, wallahi na maka rantsuwa. Duk wanda ka son ya taimaki gwamnatin Matawalle bai da wata niyya ciki, wallahi tallahi Matawalle zai ba shi dama. Na san wannan. Ina da garanti akan wannan. In ban mai adalci ko ina ba, ina mai adalci nan wurin. Ba wai dan ma muna siyasa guda ba ko jam'iyya guda ba, wallahi inda bai da wannan wallahi sai na faɗi ta. Ko da ko me zai faru sai na faɗi. Amma wallahi ina tabbatar maka in dai kana son a ci gaba, wallahi tallahi na yi imani Matawalle is ready ya aje wani differences ya zo a ɗauka.
Na siyasa.
Amma abun da bai yarda da shi ba, ka mai da shi wurin wasa.
Ko wani sususu ta bakin marafa.
Thank you, thank you.
Na.
Ba zai yi ba. Ka fahimce ni? At the same time, as a minister, tana ganin cewa ba fatin su da Matawalle ba.
Gaskiya.
Tana ganin cewa ba Matawalle yi ta ba. Yanzu ka kalla ko Zamfara za ta sauka misali sai ka ga an kira mutane su APC an ta can an yi taro an tare ta. Ka gane? Wanda in ka kalli abun da ƙoƙarin ya mai ya koma wani abu daban.
Ya, wallahi. Gaskiya.
Mun koma wasu ga wasu kalan mutane, ka gane? A je can a tare ta a zauna a yi wasu abubuwa wanda in dukkan mu da mu da ita, inda mu da ita mun ka zo mun kaɗu, babu abun da za ka iya yi jihar Zamfara ga yanzu ba tare da sanin Matawalle ba, babu shi.
Hannun riga da gwamnati. Bai yiwuwa wallahi as gwamna.
Shi a gwamna shi Allah ba dole kai haƙuri ka bi ka yadda in har da gaske za a ce da mutane gaba. A matsayin mu na federal lawmakers, na ziyarci ministoci da yawa, na yi ta ƙoƙarin inganta dan mu ga in ma muna iya samun mu ma wasu abubuwa take yi ko a constituency, mataki na constituency. Har yanzu wudin siya.
Yanzu a matsayin ka ɗan majalisar Zamfara ka kasa ganin minista ta jihar ka.
So biyu, so biyu wallahi na yi attempt, so biyu na je office din so biyu. Ba abin da ma na ganta ba. Na ban da contact ɗinta, ban da contact ɗinta.
To baka da contact ɗinta? Misali.
Ai shi nake so in nuna maka abun da ya haifar munan na cewa ba siyasa guda ake ba.
Subhanallah.
Because ita tana ganin da mu da babu mu duk ɗai. Mu ma muna ganin da ita da babu duk ɗai.
Duk ɗai.
Ka fahimce ni? Wanda matakin da take sama ne idan a ce an samu haɗin kai da mu da ita ba ƙaramin ce da jihar za a yi gaba ba.
Gaskiya ne. Wallahi.
Abubuwan da aka yi ta raba da sauransu. Ka fahimce ni?
Na.
To in ya kama cewa tana ganin cewa ita APC take, gwamnatin APC ta bata mukami, ba ruwanta da PDP, ba ruwanta da PDP. Kuma at the same time duk wani abu ma da zai sa ɗan PDP samu credit. Ko da ita bata yi niyya ba, wasu makarabanta ko su 'yan APC jihar misali suna ganin a bai kamata ba ko a bata shawara ko na makamancin wannan. So kaga muna cikin damuwa.
Gaskiya akwai damuwa.
To kaga issue na in ka ɗauko issue na ita ma'aikatar ta da ka dinga tashi Zamfara abubuwa ne da yawa sassarƙi. Dole sai ta yadda a matsayinta na minista Jihar Zamfara take son ci gabanta. Sai Matawalle ya yarda a matsayin shi na gwamna jihar Zamfara ke son ci gabanta. Mu da muke cikin gwamnati mu yarda da cewa ci gaban jihar muke so, sai a haɗu gaba ɗaya ga tebur guda.
Gaskiya.
Mu ajiye ra'ayi na siyasa daban, mu huskanci jihar. Kowa ya cire ra'ayi ne, sannan mu samar ma jihar nan mahita ga abin da ya danganci irin wannan matsaloli da kuma tallafin da za a samu gehenta a haɗa da na jiha a yi. Amma muddin ba mu yi wannan ba, to gaba ɗayan mu ina gaya maka babu abin da za a yi a cibin cikin wannan tsarin nata har a yi mulkin a ƙare. Ba a ci sai dai a yi ta trade na zarge-zarge cewa a mun zo da kaza sun ki ansa, ko a ƙarya ne ba ku ba mu ba. Haka za a yi ta yi har a zo mutanen mu ba su amfana ba saboda irin wannan.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
To Alhaji Kabiru, za ka ga akwai tambaya mai muhimmanci da ke so in ma. Mutanen Zamfara suna kallon nau'in siyasa ka wata kalar siyasa ce.
Na'am.
Ana ganin akwai abin da Bahaushe ke ce ma ka cika ɗaukar dumin magaji da nishi.
Na'am.
Za su ce har aikin da ba na ɗan majalisa ba kana ɗaukar makanka.
Na'am.
Kai ne ginin gada, kai ne ginin kwalbatoci, kai ne gina ma talakawa gidaje. Suna magana cewa ka yi creating wagagin gibi ga 'yan majalisu masu wakilci domin kana ƙoƙarin ma ka haɗa su da jama'a.
Na'am. Na'am.
Domin duk wanda ya tashi za a ce Kabiru Ahmadu ya yi kaza, wani ya kasa kaza. Wai me yasa kalar siyasar ka ta bambanta ta sauran 'yan majalisu?
Wato ba ni ko shi ina gaya mutane wannan magana. Majalisa da na samu, Allah ya bani ita, ba wani ya bani ba. Ban zo majalisar nan ba dan in zama Kabiru Dangote. I don't know ko gane point ɗina.
Ai, na fahimce ka, don ka tara kuɗi.
Yauwa, thank you.
Na.
Ni a little da na samu zan yi tunanin me ya kamata in yi da allowances ɗina, da albashi na, da wani same-same da zan yi. Kullum tunanina menene zan yi in rage. Duk sanda aka kawo min koke zan kalla in ina da zarafi za a tai a yi. Wani in ce a yi haƙuri sai an samu kuɗi. Wani an samu a yi, wani kuma a ba da haƙuri. Wasu kuma alƙawura ne har yanzu muna samun su a hankali za mu cin masu mu yi. Dalili na na yin wannan na gaya maka shine ina son ko yaya ne in ga cewa na ba da gudummawa wajen rage mutane raɗaɗi. Zamfara muna cikin yanayi na damuwa. Kuma abun da ya kamata mu yi koyaushe mu neman mutane ɗan abun da za su samu jari ₦10, ₦20. Mu tallafa ma masu ƙananan sana'o'i, mu yi gayyar za a yi mutane su ɗan samu wani abu ga hannunsu a rage raɗaɗi. Ko yaya ne yau an waye gari Zamfara ko biro ka ba mutum ko exercise book ka ba mutum guda ba ɗan ta makaranta ka taimake shi saboda yanayin talauci da ake ciki. So ba wani abu ne na jawo kuma kowane ɗan majalisa na nashi tsari. Matsala ta da na ni tsari da na hau ba zai yi daidai da na Classic ba misali, because Classic zai ga shi abun da yanzu misali Classic ya yi aiki na gina gate na shiga gari, city gates.
Eh, City Gates na gani a Anka, na gani a Mafara.
Ka gani? Kaga shi nashi plan ne. Wannan city gate ai ba kyauta an kai su ba. Nawa ya kashe yi su?
Kuɗi ya kashe.
Kuɗaɗe ne masu yawan gaske wanda ƙila in ka haɗa kuɗaɗen da ya kashe ni za su iya ban program 10 waɗanda nake yi feti-feti program da nake yi. So ni na zaɓi empowerment, na yi ba empowerment muhimmanci Da tallafin kuɗin makaranta da kuma waɗanga abubuwan.
Bisa ga wayan
So kowa in ka kalla da irin kalar abun da yake yi. Yanzu misali in ka kalla Bello Hassan, mota ya sai kacokan Maru, Shinkahi da Zurmi. Kawai sai da a ce ga Hunguwa ana borehole. Duk kaga waɗanga abubuwa ne wanda kowa na iya yi ne. Amma bambancin da ni da su shine ni cikin alƙarya nake. Na yi su cimma ƙalubale, kuma na yi su yaɗa abubuwan da na yi.
Gaskiya wuri mai matsala. Wallahi.
Sai su kuma sai ana ganin kamar ƙila ba su yi wani abu ba. Ba kuma haka ba ne. Ni kawai da ina zama cikin yanayin da na samu kaina ne.
Yanayin da ka samu kanka ne.
So kuma in ka kalla duk cikinsu, despite da ni ka kaza, ni ka kaza, ai na yi kowa ƙalubale na al'umma.
Gaskiya.
Saboda ni waɗanda nake wakilta 'yan birni ne.
Wallahi.
Tsahe ce da Gusau.
Da Gusau.
Yauwa, 'yan birni ne wanda duk abun da ka yi kowa da nashi kalar fahimta da zai azama.
Ƙwarai.
To amma dai nevertheless wannan ba zai sa a fasa ba. To ni ka ji dalilin da yasa nake wannan abubuwa.
To yanzu za mu ce yanzu idan aka ce tallafin da ka bai tsakanin harkar karatu, taimakon rayuwar al'umma da mi, kai ka gamsu da cewa aƙalla wakilcin da kake yi, kai buƙatun ka, kai misali ƙudurin da kake da shi da ka ta roƙon Allah ya baka dama, kana ganin ka yi fulfilling nashi?
Alhamdulillah, wannan na yi fulfill nashi 100%. A matsayina na wakili, akwai abubuwan da ba ko ina so in yi su ba su yiwuwa. Ban da allocation, ban da wasu kuɗi da za a ware ma a ce duk shekara ina da billions kaza da zan yi kaza ko da zan yi kaza.
Gasu.
So amma sai na kalla despite da haka a tsari na ƙa'ida ya kamata a ce iyaka aiki na in ji ƙorafi in isar da shi, in ba da gudunmuwa na a yi doka ko in gabatar da ƙuduri ko wani abu makamancin wannan. Amma na ga a'a, tun da har ina samun allowances, ina samun salary, kuma na samu rayuwata ba wai ina so in tara wasu kuɗi ba ne. So waɗannan abubuwan su ya kamata in yi in rage ma al'umma raɗaɗi, in taimaki gwamnati, in taimaki mutanenmu. Wanda yake da kuɗin makaranta daidai gwargwado a biya. Wasu kuma in sun zo ba su samu ba, ba a biya musu ba, ka musu laihi su wannan kaga duk akwai irin wannan.
Ba yadda za ka yi.
Ba dan ba ka iya game kowa, ba kowa zai samu ba lokaci guda. In mashin ne ka samu ka bayar, in mota ce ka bayar, in kuɗin jari ne ka bayar, in ƴar gada ce ka ga mutane na wahala kana da dama ka ɗan gina musu su taka suna wucewa. Ni na gamsu da ba da wannan tallafin despite da ba shi ba ne asalin aikin da ya kamata in yi a majalisa. Amma wannan wani abu ne na ɗaukan maka yana don taimakon mutane daidai gwargwado, kuma na gamsu da shi, kuma alhamdulillah ina bisa gari kuma ba abin da zai sa shi in canza shi.
To wai yanzu zan so in sani ƙuduri nawa kake fatan ka yi cikin shekarar ga 4? Kana da wasu abubuwa da kake son ka gabatar da ƙuduri domin ka ga an magance su a matsayin rayuwarka ta ɗan majalisa?
Alhamdulillah, babban abun da yake gabana ƙuduri biyu ne matsalata.
Na.
Su ne bills da nake so su motions da nake so in gabatar don mu samu abun ga. Akwai matsalar Gusau Dam wanda nake son in yi iyayi na in samu ya shiga cikin budget.
Dam na Gusau. Na. Na gwamnatin tarayya.
Eh, ko budget ɗin bana da ake budget defense na rubuta shi, na sa shi wurare da yawa. Ina nan ina bi ne a hankali in ga abin da Allah zai mana. Na biyu abin da nake so in zo.
To me kake so ka yi a cibin gadam a canza, me kake so a yi ma dam ɗin ne?
Alhamdulillah, abin da nake buƙata aƙalla dam ɗin na buƙatar kuɗi kusan biliyan 7 zuwa 8 a yashe shi, a gina shi, a cire wa'annan, a sa kayan zamani, a sake wayarin na ruwa ya kasance da Gusau da duk kewayenta ana iya ba da ruwa awa 24. Shi ne babban matsalar dam because matsalar ruwan sha na cikin matsalar mu har gobe ana fama da ita. Na biyu da nake da ƙudurin da in Allah ya taimake ni yana ciki shine yadda zan yi tsaye in yi fafutuka in nemi ko in zama cikin waɗanda za su nemi a yi tagwayen hanyoyi tun daga Zaria har birnin Kebbi.
Good.
Wadda wannan gwamnatin in ta muna wannan abun ta gama mana komi, ko shi muka tsira da shi mu rage a wannan yankin namu.
Alhaji Kabiru, ana zargin ku 'yan majalisun nan gaba ɗai kuna nuna halin ko in kula. In ka dibi ɗan majalisa wanda ke wakiltar ɓangaren Zaria zuwa Giwa da 'yan majalisu waɗanda suka fito yankin Huntuwa har zuwa Faskari da ku na Zamfara da na Kebbi masu bi hanyar nan su wuce, kun nuna halin ko in kula wajen tilasta ma gwamnatin tarayya ta gyara hanya daga Zaria zuwa Sokoto. Duk mai bi titin nan ya san da cewa in aka ce muna da wakilai a gwamnatin tarayya abun zai ɗaure mai kai. Gadojin nan ma da aka fara na ɗan Marke da waccan ta Mayanci ga sunan kusan sun zama ma mutane matsala. Wai me yasa ba ku damu ku haɗa kai a matsayin ku na 'yan majalisu na wannan yanki ku tinkari ma'aikatar ayyuka ku ga cewa an yi ayyukan nan? Kadiba Fashola, duk titin da ƙasar kudu ƙasar Yarbawa ya gyara shi kuma 'yan majalisun shi sun sa ido. Mu me yasa muka zama cima kwanci?
Yanzu misali kamar yadda na gaya maka, kamar yadda na gaya maka. Ni na zo maka da maganar na gyaran hanya.
Eh, amma ina magana keɓance in ma abun ya fi ƙarfinka a matsayinka na Kabiru.
Yauwa, What I'm saying shine mun yi wannan zaman kamar yadda ka sani a arewa ma da matsaloli da dama, akwai matsalar haɗin kai.
Gaskiya.
In ka kalli abubuwa da yawa wanda ke ba mu wahala, rashin haɗin kai na cikin babban matsalar mu. Mu da muka zo yanzu a matsayin mu na matasa 'yan majalisa sababbin zuwa, akwai abubuwa da dama da ya kamata waɗanda sun kai cikin gidan su jawo mu, su riƙa hannun mu tare da mu da su a yi.
A ce sun
Ba su yi ba, ba su baka dama ka yi ba. Sannan yau a cikin majalisar nan ko ƙuduri za ka gabatar, sai sun tabbatar da ba zai taɓa matsalar gwamnatin APC ta ƙasa ba.
Subhanallah.
Sannan za ka samu dama ka gabatar da shi. Wannan yana cikin ƙalubalen da mafi mutane ba su sani ba.
Gaskiya.
So amma a cikin a hankali muke ta bin abubuwa. Shi yasa wani abun in bai yiwu a zauren majalisa ba, sai ka rubuta takarda ka bi ka roƙa.
Sai kai lobby. Dole. Subhanallah.
Haka har Allah ya taimaka, ba mamaki kila a samu mahita. Yanzu haka gobe nake son takardar da za mu gabatar ta roƙon tawayen hanyoyi don mu samu mu gashi ga cikin budget. Gobe za a rubuta ta, gobe za a kai ta, because duk abin da ya kamata in yi na yi. Yanzu abin da ya rage shine aika a rubuce don mu ga in Allah zai taimake mu fighting din a fara shi daga yanzu.
Maimakon sauran 'yan majalisar ma na yankin su mara maka a ga cewa.
Wani in ka isko shi da magana zai nuna ma shi ba shi a gaba ne ba, abubuwa sun mai yawa, kai baka san halin gwamnati ba, kai sabon zuwa ne, kai duk akwai irin matsalolin wanda wani abun ma sai ka rasa ta yadda za ka kama shi. But a matsayin matashi wanda na yadda da cewa za mu iya kawo canji, ba abun da zai sa in karaya in ji na kasa, babu shi. Zan ci gaba da yi na in jajirce daidai gwargwado muga cewa mun kai inda Allah ya.
To a yanzu akwai wani zargi wanda ake muku ku da kuka amfana da tsarin tafiyan nan ta PDP. Koken da ake yi, idan ka dibi tsarin yadda gwamnatin Bello Matawalle ke tafiya a jihar Zamfara, za ka ga cewa kusan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba ne yau aka kawo a bisa madafun iko. Kusan a ce waɗanda aka shekara da shekaru ana wahalar nan da su a cikin jam'iyyar PDP, mafi akasarinsu za ka ga ba da su ake tafiyan nan ba yanzu. Idan za ka keɓanta da gwamna, wace irin shawara za ka ba shi? Akwai 'yan PDP ko wanda tun 99 ita suke yi, kuma har yanzu in ka tambaye su riba guda da suka ci a zaman su na jam'iyyar PDP ba su iya gaya ma. Yau in ka dibi wayanda a gidan gaba a tahiyar gwamna, za ka ga wasun su duk 'yan wanka ne. Hatta da wannan da kuka tsaye yanzu takarar Bakura by election, ɗan APC ne wanka yi. Shin ba ɗan PDP a Bakura ne?
Wato ka yi wata magana ɗazu kuma kana so ka role ta.
Eh.
Ita ce cewa ya kamata mu aje komi mu fuskanci ci gaban jihar Zamfara.
Eh, amma kuma ba a aji siyasa saboda mi?
Ok, ba aje siyasa.
Abin akwai inda ba a aji siyasa, ina zuwa honorable.
Ok, a tsaya, tun da ba a tsaya mana, tsaya ina zuwa, tun da ba a na yadda tun da ba a aje siyasa, tsaya ka ji.
Bari ka fahimce ni. Akwai inda ba a aji siyasa. Ina zuwa.
Ha.
Ai akwai wayanda yanzu ka ɗauko su ka zo da sunan Abuja misali.
Na.
Suna taimaka maka kuma ba ma siyasa ka yi da su ba.
Na.
Amma ƙila suna da wani role ne wanda ba ɗan siyasa ake buƙata ga role ɗin ba.
Na.
Amma kana buƙatar shi domin kai ka yi achieving.
Na.
Kuma akwai wanda ka yi siyasar da su kuma ba ka yi watsi da su ba, kana tare da su.
Na. Na.
Saboda mi? Ka san wahalar da suka yi da kai.
Na.
Abun nufi a nan, ai akwai 'yan PDP da suna da capacity da za su iya contributing ɗin.
Na.
Amma saboda wasu dalilai, ka san ita gwamnati tunaninka da tunaninta ba ɗaya ba. An yi watsi da su, an jawo waɗanda ana ganin shafaffi ne da mai ko 'yan kamfen su ne kuma yanzu aka baza a cikin gwamnati.
Na.
Kana ganin wannan adalci ne na mu'amala?
Wato kamar yadda na gaya maka, a siyasa kowa daidai yake kallo ta kuma kowa daidai ke yinta.
Mm. Mm.
Ka gane?
No.
Ni to me, akwai wurare da yawa da duka gwamna ya yi la'akari da mutanen PDP ne, kuma mutanen PDP aka ɗauko kuma su aka sa. Na biyu, wani abu wanda mutane ba su sani a siyasa ba, wanda bari in ɗan buɗa shi yanzu shine, idan kana takara akwai mutumin da zai baka wata gudunmuwa.
Mm. Okay.
Tun da ka ce a ɗauko magana ta siyasa, akwai mutumin da zai baka gudunmuwa misali wanda bai hito hili yayi jam'iyyar ka ba, amma ya baka wata gudunmuwa wadda baka iya mance ta garanka, wanda wani ɗan jam'iyyar ka da kun ka taso tare bai maka rabin rabin wannan abun da zai maka ba.
Na'am. Mm. Mm.
Sai bayan ka yi nasara sai ka kira shi ka ce wane kawo mutum guda zan bashi muƙami. Sai ya ɗauko, sai ga yana da wani ƙane ko wani wa ko wani aboki ko wani yaro ne, sai ce kai baro ta nan zo yi wanka biyo ga ta, sai a kawo sai a bashi. Mutane ba su san wannan ba kuma ba su maka uzuri a wannan.
Kuma kai yana cikin shika-shikanka na siyasa wanda suka baka nasara. Because butulcin siyasa shine kamar duk wanda ya baka gudunmuwa. In one way or other. Misali, bari in baka ni yanzu. In na zo zan raba mashin 10. Misali, idan zan raba mashin 10, mashin biyar sai in kalli duk wanda mun kai wahala da shi a PDP sai in watsa musu. Mashin biyar sai in kallo akwai kila malamin da ya daɗe yana ma addu'a a cikin zauri ba wanda ya sani. Ni dai ka zo wuri da dare ma addu'a. Ya bani gudunmuwa sai in ce akar makallahu ba ni mutum guda zan bashi mashin. Malam da ya waiga cikin yaran sai ya ɗauko wani wanda lokacin da aka zo ana laƙa posta ta shi ka yage ta, shi ka zage zage cikin shiya, sai malam ya bashi.
Ƙila ma APC yake.
Ni ban iya hana malam mashin, kuma ni ban san cewa wannan yaron APC ba ya yage posta ta ba. Na ba malam mashin, malam ya ɗauki mashin ya bashi. Don haka mutane kashi 90 ba su gane wannan matsalar. Sai su ga a dan mi mai palace zai ɗauko wane Anas ne ya yage min posta, dan mi zai ɗauko? Kuma kila ma cikin shiya akwai wanda ya yi yawon liƙa ma posta har yanzu bai samu komai gare ka ba. Kaga akwai irin wannan matsala wadda wannan irin wannan abun yana da wannan abun yana cikin abun da mafi yawan mutane ba su gane ba.
Na'am.
Akwai mutanen da dole dole sai ka musu alfarma a gudanarwar gwamnati, ko kana so ko ba ka so, saboda wasu su da yawa sun baka gudunmuwa a ɓoye lokacin da kana neman nasara kuma Allah saka same ta.
To gashi yanzu kaga wasu su har suna dariya cewa yanzu irin waɗanda gwamna ya jawo ya mai musu wanga gaya suna ma gwamna ya cewa ba su nema ba, shi ya ga dama ya ba su, irin nuna rashin ma godiya. So kaga wannan kusan a ce ya kawo kusan cece kuce a tsari na siyasar PDP. Kamar hira da muka yi da Sanata Marafa, na magana shi bai roƙa ba, kira ne an kai an ka bashi. Don haka godiya ce shi gwamnan ya yi ta nashi waye da yake gani yana iya gode mashi.
No.
Misali, su kuma suna ganin cewa a tsahen ma inda Marafa ya hito akwai wanda sun yi PDP wanda kuma suna iya ba da contribution kwatankwacin irin wanda Marafa ka bai, amma ba a yi recognizing nasu ba.
No.
So ta yaya kake gani za a ɗinke wannan barakar domin 'yan PDP waɗanda aka yi wahala da su su yadda cewa sun yi siyasa ne domin samun amfani?
No. Na farko, shi a matsayin shi na gwamna koyaushe ina kira gare shi ya kalli yadda wasu daga cikin mutanen PDP waɗanda suke ganin ba musu daidai ba, a kalli yadda za a ɗan sakaɗa su a gwamnati. Despite da na san kashi 80 duk ya sa su.
Ana yi.
Akwai wurin da ni da shi muna zaune a particular local government mun ka nemi ɗan PDP competent da zai mai gurbin nan, babu shi.
Babu.
Wanda ya PDP babu shi.
To.
An buga an raya, ya kai minti 40 yana nazari da biro ga hannu ne. An rasa ga wanda za a ce gashi yana iya suyitin mukamin kuma ya taimaki gwamnati dan PDP, babu shi. Sai ce a ɗan saurara dai a jira bari ga kila ko wani tunani zai zo daga baya. Kaga in bai da jam'iyyar nan garan shi duk ba 'yan wa'annan. Har yau, har gobe, har jibi, cabinet ɗin da an ka kafa ta Matawalle, yan PDP sun yawa.
Haka.
Sun yawa tun daga SADGs, commissioners da sauransu. Mu muke carrying 70%, 30% ne za a sa wasu. Wanda kamar yadda na gaya maka, dole dole kowace gwamnati an kai tun daga 99 har yau akwai duka ana samun irin wannan abubuwan. So kamar yadda na gaya maka, koyaushe a matsayin shi na gwamna kuma ɗan adam ba a rasa kurakurai in akwai ɗaya biyu. Kuma kullum in ka kalla yana zama yana dubawa, ana gyara nan, a ruhe nan, a tada nan. Issue tsakanin gwamna ko Marafa ko wane ne, akwai personal abun da a tsakaninsu wanda kai baka shiga baka san mene tsakaninsu ba. Idan Marafa ko mi Marafa ya ce fine, ko mi Matawalle ya ce fine, wannan tsakaninsu ne baka shiga, su suka san kansu.
Sun san kansu can.
Sadda Marafa da Matawalle za su haɗu su taɓe baka ma sani ba.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers.
To tambaya ta kusa ga ta ƙarshe. Waɗannan muhimman ayyukan da gwamna yake yi, waɗanda manya-manyan ayyuka waɗanda ina ganin su ne pet project nashi, shi yana da nashi dalilai na yanzu. Hotel hotels da ake yi three star, ga waɗanda challenge da ake yi a cikin katarin gyaran government house, liaison offices, ginin jirgin sama. Har yanzu wasu 'yan Zamfara suna reservation cewa waɗanda ayyukan ba su da wata direct dangantaka ga talaka. Kai a matsayinka na Kabiru Ahmadu, kai ka goyi bayan irin waɗanda manyan projects ɗin?
Ai ni bari in gaya maka.
La'akari da matsalolin da suke tattare ga ilimi da kiwon lafiya da ci gaban mutanen karkara.
Ai ni bari in gaya ma, bari in gaya ma wani abu. Bari in gaya ma wani abu. Ni ina cikin wanda sun ka ba da pressure akan gwamna ya yi airport.
To me dalilin ka?
Wato kullum abun da ku kuke complain, Zamfara ta ƙi ci gaba, Zamfara ta ƙi kaza. Idan ba mu fara daga wani wuri ba, yaushe za a fara? Misali, bari in baka example, bari in baka misali.
To amma Kabiru, da air ina so zai ma tambaya kamin mu je.
Ina zuwa, tsaya mana, tsaya mana, tsaya.
Da airport da canza ma birnin jiha irin Gusau fasali biliyan 16, wanne ya fi muhimmanci?
Tsaya ka ji mana, tsaya ka ji mana, tsaya ka ji mana, tsaya ka ji mana. Ina so ka fahimci wani abu guda.
Ka dai san yanzu dai Allah taimake ka, ina so sai ka ansa min tambayar nan sannan mu je inda zaka.
Tsaya, bari in kai ka. Na,
Ka dai san Gusau, dan Gusau hake.
na,
Kuma kana shiga capital cities na wasu jihohi.
na, na,
Tsakani da Allah, idan aka ce kai ya kake so kaga birnin jiha irin na Zamfara, zaka so ganin Gusau yadda take?
na. Tsaya mana in kai ka.
An sami wannan tambaya.
Tsaya, ina zuwa mana.
To, to ina ji.
Bari in kai ka. Abin da nake so ka fahimta, Anas, shin yin airport zai hana Matawalle yayi titi?
Na. Gaskiya zai hana.
Dalili?
Saboda kuɗi, ku kuna da kanku kuna complain babu kuɗi.
Ina zuwa mana, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Abin da nake so ka fahimta, a tsari na airport da Matawalle ya ɗauko,
Mm.
yana cikin abun da zai ɗaga martabar jihar ya samo mata kuɗin shiga ko da ba yau ba, ƙila ko zuwa gobe.
Duk mun yarda da wannan.
Wanda kuɗin shigar za su taimaka da 'yan kuɗin da a gare mu a boosting economy jihar nan, ya kasance wasu ayyuka jiha na iya yin ta da kanta ba tare da ta yi reliance sai an bata ga 'yan canjin da ake bayarwa ba. Idan muka ce yanzu, Anas, kullum hannu baka hannu akushi ake yi, babu wanda za a ci gaba. Menene hannu baka hannu akushi? Yau ana samun wannan kuɗin, an zo an yi titi sun ƙare, an zawo an rungume hannu. Ana samun wannan kuɗi an yi kwalbati an rungume hannu. Ba za mu yi tunanin wasu ayyuka da za su kawo bunƙasa kuɗin shigowa ba. Misali yanzu in kai airport, dole sai ka samu kuɗin shiga. Dole ne. With time.
Amma ina da reservation ga magana ka wani rabu. Idan ka dibi, ina so ka yi bincike airport na Katsina.
Na.
Ni na yi magana da mutum biyu zuwa uku na jami'a. Airport ɗin nan ma gwamnati is running it at lost. In ba yanzu da ina zuwa, in ba yanzu da Max Air suka fara domestic flying ba daga Abuja zuwa Katsina.
Ina zuwa, ina zuwa, tsaya ka ji. Ina zuwa. Ina, a'a.
An kai level ɗin da ni nan mun taɓa zuwa da Abdulaziz Yari, ina attach lokacin ina reporter shi. Sai da biya kuɗi miliyan 1 sannan aka iya fueling generator airport ɗin Katsina aka tada shi.
Tsaya ka ji mana, tsaya ka ji mana. Har yanzu cikin magana ka haɗi in banda yanzu da Max Air ya fara.
Na. Eh.
Komi na da bagiri, duk inda an ka ci gaba ba a ci gaba da rana guda ba.
To.
Idan za mu jure mu yarda cewa za mu ci gaba, akwai wasu abubuwa sai mun sacrifice nasu. A yi airport, in Matawalle bai ci moriyarta ba, wani wanda zai kawo Allah zai kawo a matsayin gwamna, akwai yiwuwar shi zai fara cin moriyarta.
Mm.
Kuma duk wanda ya yaƙi airport ko ya nuna ba ta yi ba, sai ka wayi gari ka isko shi a gaba ga wurin cin moriyarta. In one way or the other, misali kamar yadda gaya maka, idan muka samar da ita za ta ba da dama mutane daban-daban suna shigowa cikin jihar nan.
Na.
Mutane na ta complain akan matsalar hotel ko kaza ko kaza. Babu wani birni na duniya da ya ci gaba ba tare da makwanci ba. Babu shi.
Na.
Makwanci na ɗaya daga cikin abun da ka bunƙasa tattalin arziki na duniya da cigaban duniya. Saboda duk ƙasar da ka sauka, abu na farko da ka fara nema makwanci zaka nema. Ba baƙon da zaka kawo ya rasa ya ka kawo shi ana kame kame da shi gobe ya dawo, ba zai dawo ba. Idan aka samar da wasu daga cikin waɗannan abubuwan da za su zaƙalo hanya ta naira 10, naira 20 tana zuwa tana taruwa, wata ran sai an cimma ranar da wuraren nan sun ba da manyan kuɗaɗe da za a zo a yi reshuffling jiha, a gyara ta da kuɗaɗen su kawai, sannan sauran kuɗin da federal government ka tura su kuma a tura su gehen ilimi, gehen noma, in wa warwara. Amma in muka ce a'a, mu ɗauke idon mu daga kada a yi airport, Anas, kada a yi hotels, kada a yi kaza, duk yadda ka gyara titin Gusau kan mai da ita komi, dole wa'yan abubuwan sai ka buƙaci, sannan za ka yi competing da sauran ɗan uwanka jihohi da kuma sauran garuruwa na duniya don ka samu ka dawo da martabar jaka. Yau ko kai yanzu da kake yau, misali ka je wani wuri a ce okay, a airport, a ce duk Najeriya mu kaɗai ne ba mu da airport a Zamfara, a Tinkaho misali, a bragging da kuma nuna mu mun isa a Zamfara, a ce a mu ne ba mu da airport. Kuma kai a matsayin ka dole sai ka je wani iri daban. Amma yau gwamna ya sha bakin kwalli ya ce a zo a yi airport ɗin, shi ya san hanyar da zai bi ya samu kuɗi a airport ɗin. Then fine, a zo a yi ta, a yi ta. Kuma at the same time hanyoyinmu na cikin gari da sauransu a hankali su ma a ga abin da hali zai yi. Ɗaya daga cikin abin da koyo shi nake ma gwamna magana in mu haɗu shine gyara Gusau. Yana cikin abin da ka damuna.
Gaskiya.
Yana cikin abin da ka damuna. Wanda in yau Allah ya taimaki mai girma gwamna ya canza magarin fasali.
Wallahi.
Alhamdulillah, ya yi achieving abubuwan da ake cikin abubuwan da ake buƙata. Kuma I believe wannan na cikin tunanin shi, kuma yana cikin idea shi, kuma yana cikin tsarin shi. Sannan mu za mu ci gaba da tunanin shi. Kuma ina sha gani mutane, dole ko kana so ko baka so kai Matawalle uzuri. Wallahi tallahi shekara 8 ba su isa Matawalle ga ɓannar da akwai Zamfara. Takwas ba su isa ta yanayin kuɗin da ake samu da sauransu.
Tabbas.
Yanzu misali abubuwan da Matawalle ya toshe na gwamnati da ake sata, ka bincika IGR ɗinmu yanzu nawa ne?
Alaikum. Ina ji watan July har 1 billion ta ba da ba.
1 billion an bayar. Kaga abun alfahari ne.
For the first time in the history.
For the first time in history a ce Zamfara an yi generated 1 billion. Sannan yanzu wannan index ɗin da muke ciki na talauci na Zamfara mun tsallako mun hito.
Ya ɗaga.
Matsalar mu na matsalar ne ko mun hito. Harkar tsaro mun hito daga ƙasa, mun ɗan zo na uku na huɗu, ana ganin an fara samun sauƙi. Shin idan baka ma mutumin nan adalci ba, ka zo kai tunanin yadda zaka bashi gudunmuwa jihar ci gaba, mu kullum sai mu koma a duk wanda aka kawo sai a bi shi a soke, bai ba a sauke a ɗauko wani azawa. Haka za mu yi ta tahiya mu da mu da kanmu ta kashe kanmu muna cin kanmu, babu ran da za a ci gaba. Abdulaziz ya yi shekara 8. Babu wanda nobody complain cewa cikin shekara 8 da ya yi gyaran da ya yi na Gusau. Shi ya samu damar da ya kamata ya gyara Gusau.
An samu kuɗi.
An samu kuɗi lokacin shi for good 8 years ya gyara Gusau. Duk wa'annan round round ɗin duk a share su, a zo a yi abubuwa Flyovers na zamani, a hitar da concept ɗin garin da sauransu.
Flyovers masu kyau.
Duk ba a yi ba. Matawalle ya rutsa jiha shekara ta guda da 'yan watanni yanzu. Cikin shekara guda da 'yan watanni kowa mai ya mai ruka ana so sai ya mai da Gusau Dubai, sai ya yi kaza kaza. Wannan duk yana cikin wani abu da ya kamata rashin adalci na al'umma. Ya kamata kowa ya gano cewa akwai buƙatar time. Ba wai kuɗi ba ne kawai a ce kawai Matawalle ya isko kuɗi a je ɗiba ɗaya zai ba ta kai titi ta kai kaza. Kakkamance kashi 90 duk masu wannan soke-soken da sauransu kowa na da wata personal buƙata da ya keɓance da gwamnati yana so a mai ita. In wani aurora. So wa'annan abubuwan na cikin abubuwan da nake ta gayi ma mutane. Ni personally wallahi tallahi na goyi baya 100% Matawalle. Ni ina cikin da suka bashi pressure. A yi airport, wannan hotel hotel din gaba ɗaya a yi mana su, a gyara government house. Na yadda duka because yana cikin abin da zai gyara garinka. In aka gyara su na kuma mu zo mu ɗauki concept na hitar da tsarin structure na gari, a buɗe Gusau. Yana cikin abin da na gaya mai, na ce ranka da in ka samu dama wurin buɗe Gusau a kalli nan gehen wurin dam ɗin nan na can wurin ishe mana wakala, a yi gadodin nan sai ya kasance Gusau ta hau wajen ka sharuwa an shiga baya can sai a buɗe ta.
Na.
Ana iya wani estate wanda har muka ce na ce mai yanzu of course in an ka yi wancan estate din fine.
Alaikum. Kaga gashi manan ya yi estate a Ring Road a Katsina.
Haka zalika nan in ka zo wurin airport yanzu shi ma ana iya buɗe shi a zo a yi. Yanzu kawo airport wurin garin zai ci gaba ta wannan gehen.
Na wurin university ma ai.
Nan wurin university a yi. Kaga alhamdulillah in aka yi wannan, wani duk yana cikin plan kuma yana cikin abin da koyo shi muke ta ba da shawara da sauransu a yi.
To daga ƙarshe wani rabu a ga badakala ta taso, kuna kukan ba kuɗi, kuma ga kwamitocin da kun saka suna magana an wawure ma jihar Zamfara kuɗaɗe sama ga naira biliyan 100 da wani abu tsohon gwamnati.
Majalisar Zartaswa ta aminta an kafa Commission of Inquiry za a kaddamar. Shin kai ka goyi bayan bincike da dawowa da kuɗin da ake zargin an sace ma jihar Zamfara?
To Anas, in ban goyi baya ba, kuɗin garin za a ci su ko ni za a raba su? A ko mi zai da su?
To ai ana ganin kamar wannan zai karkatar da hankalin gwamnati kuma.
A'a.
A ce kuma an dawo ana faɗa tsakanin gwamnati da jam'iyyar adawa.
Wato ina so ku fahimci wani abu guda. Mai girma gwamna shi yake saman kujera na yanzu. Dukkaninmu ya yi mu sanin menene matsalar da ake ciki. Duk wasu kuɗi da suka zurare ko aka yi karkatar da su ko wani abu, ya bi ya gani ya san inda suke. Ba laihi ba ne idan ya bincika ya ce ya yi naɗa kwamiti ya ce a dawo da kuɗi. Ko kai ne ko wane ne zai goyi bayan haka, because an ce biliyan kaza ne kuma kuɗi ne na al'umma wanda yau in an dawo da su, wannan matsala da ake fama da ita ta matsalar gyaran Gusau sun isa a gyara Gusau da su.
Kamar yanzu kwamitin Ibrahim Mayana yana magana ana zargin an sai atamfa da shadda ta biliyan 8 kuma ba a gansu ba.
To ni abin da nake cewa Ni abin da nake cewa ga duk wanda an ka ba aiki na kwamiti, shi ma ya tsakanin da Allah ka a siyasantar da abubuwa.
Misali. Gaskiya.
Ni ban son harkar komi a siyasantar da shi. Kai ma in an ba ku aiki ku bincika tsakaninku da Allah. Kada wai ku zo ku ce a'a dan ai gwamnatin APC ce ta wuce bari mu yi dentin ɗinta mu ɓata mata suna. Kai ma wata sai ka wuce wani ya zo. Ko ka shirya ko baka shirya ba, wannan haka take. So instead a yi binciken gaskiya, shi zai sa Allah ya kalli zuciyarka ya taimake ka. Binciken ya yi nasara. Amma kai ma in ka sa son zuciya ka sa wani abu daban, sai Allah ya bakka bisa wannan abun daban. Shi yasa wani lokaci in aka yi ma gwamna bincike aka kawo, mutane suna yawan complain, yakan ɗauki time yana bin abubuwa.
Kamar kwamitin tsaron nan an yi ta complain.
Thank you. Ba abu ba ne wanda da an kawo mai yanzu kawai ya ce okay an kawo na yadda kat kaza, bai yiwa. Akwai abubuwa da dama da dole a matsayin shi na gwamna sai ya ba da fair hearing. Shugaban kowa ne yanzu, ba shugaban ba PDP da wakilta ba, na kowa ne.
Ba maganar PDP ba ce.
So dole ma kowa adalci. Kuma shi ne abun da yake kamanta ma wasu abubuwa ma har NPDP ka ganin ma wai anya ko dodon ma ne da mun ka sani.
Gaskiya.
Ai ya ma yi sanyi, ai kaza, ai me yasa dodo ka tsoron wani, me yasa dodo ya kaɗa ma wani, ina gwamna ana kaza. No, shi akwai wani abu da yake kallo daban wanda kai da baka bisa kujera ba ka kallon shi. Kai kana ganin kawai yanzu a sa wuƙa da nama kat a yanke a yau. Kai kana ganin shi ne daidai. While shi kuma a matsayin shi na gwamna yana akwai wasu abubuwa da dole dole sai an bi diplomasiyya wajen gudanar da su. Akwai dokoki, akwai tsare-tsare. Ba abu ba ne wanda kawai za a zuwa yau in abun da mutum ne ka so yau yana hawa Zamfara ya mai da ita Jidda ya kowa ya shahe sunan kowa, tarihi ne ya dago ya zama shi a hero.
Ƙwarai.
Kowa ya san shi yana son kawa. Kowa ya san shi yana son kawa.
Sun ce ɗan fashion ne ai.
Dan fashion ne, kowa ya san wannan. To in dai har ka san mutum na da son kawa, to kai kuma ka tabbatar da yana da niyya, sai dai kalubalen da suke. Kuma kamar yadda sha faɗi, ɗan adam ne kamar kowa. Ba wace bai kuskure ba. Akwai kurakurai da yawa.
To wai ina daga ƙarshe ina gaskiyar cewa ana ganin APC za ku koma da ku da gwamnan gaba ɗaya?
To ni dai gare ka na fara jin nan.
Eh, to ai shi yasa ni ma naka tambaya saboda na san kana da cikin makusanta ne. An ce ana ganin bugu na ƙarshe da kuka son ku yi ma tsohon gwamna shine ku koma jam'iyyar mako an shi ta.
Ni a bugu na ƙarshe?
Eh, bugu na ƙarshe, bugun lamba na siyasa. In kuka an shi jam'iyyar ai ana ganin cewa shikenan.
Eh. To ita PDP mitan muna.
Sai ku yi alliance da gwamnatin tarayya.
Ita PDP mutum muna.
A wai kila maganin wanga complaint da kuka yi duk kuka motsa saboda PDP ce ba a yi muku.
To, kamar yadda ka sani siyasa ba abun da ba ta yi hawa. Amma wagga magana da ka zo da ita, ni dai yanzu shine karo na farko da na fara jin ta gare ka.
Da ka fara jinta.
Ban sani ba inda mutum da kai ta.
A'a, ni na jiyo ta ne ga makusanta.
To, to ni dai
To shine ma nake cewa to Kabiru Amadu ko zai bi gwamna zuwa APC in har ta tabbata.
ni dai ban taɓa jin ta ba, ban taɓa sanin ta ba, kuma ban taɓa cin karo da ita ba sai gare ka yanzu.
To. To yanzu in ka ci karo da ita aka taya ma ya ce zai tafi, zaka bi shi?
Eh. Bari sai ta zo sai mu gani.
To shike, masu kallon mu a nan za mu ja akala wannan tattaunawa. Masu kallon mu, shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Mun samu zantawa tsawon awa ɗaya da Honorable Kabiru Ahmadu, dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe a majalisar wakilai ta tarayya. Tattaunawa ce in gausa siyasa, sha'anin shugabanci da wakilcin da ke. Honorable, muna godiya da ka ba mu dama cikin tight schedule ɗinka muka naɗi bayananka domin amfanin al'ummar jihar Zamfara.
Thank you so much.
A madadin dukkanin wanda suka saka hannu.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 Ta taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki?
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.